Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin kogunan duniya gaba ɗaya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya a cikin bayanin Hammam Suleiman. A nan muka kwana, yanzu kuwa a nan za mu ci gaba. Shi wannan Hammam na Suleiman da yake cikin wannan ruwa na garin Ɗabariya, a kogin Ɗabariya, ya kasance yana da ƙofofi guda 12, kowace ƙofa daga ciki tana da idanuwa ta ruwa. To shi wannan ruwan da suke fitowa a cikin wannan idanuwan guda 12, kowace ƙofa daga ciki ruwanta yana da wani keɓantaccen sinadari na maganin rashin lafiya ɗaya bayan ɗaya har ƙwaya 12. Idan mai fama da rashin lafiya wacce ta danganci wannan ɗaya daga cikin wannan idanuwar, to idan aka ɗebo ruwan nan aka ba wannan mara lafiyar, idan ya yi wanka lallai za ya warke. Lallai ne idan ya yi wanka da shi za ya warke. Kuma da izinin Allah a ci gaban karatun za mu zo da bayanin wa'inna kalar cututtuka ne, duba da cewa cututtukan maganinsu yana wahala. Daga ciki akwai idanuwar da take maganin cutar da take karya garkuwar jikin ɗan adam a jikin wannan Hammamu Suleiman. Bayan haka kuma za mu kawo sauran bayanai na wannan idanuwan, cewa kowace idaniya daga ciki tana maganin cuta kaza. Insha Allah duka bayanin su zai zo da izinillah. To ya kasance idan mutum ya ɗeba ruwa ya yi wanka da su, za su mai cutar maganin cutar da suke jikinsa, idan har tana da alaƙa da wannan cututtuka guda 12 da ake magana a kansu. Idan mutum ya yi wanka, lalle ufiya bi iznillahi ta'ala, lallai zai warke, zai samu afuwa, zai samu rangwame, zai samu sassauci, zai yi bara'a da wannan cutar da izinin Allah. Kuma wannan ruwa ya kasance, wannan idanuwan ruwansu ya kasance ma'uwa shadidil hararati, ruwansu ya kasance mai tsananin zafi, mai tsananin zafi. Kuma sannan a bai gushe ba, wannan hammam yana fitar da wannan ƙofofi.